Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya 'yan uwa musulmai, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke gabatar da addu'o'i bisa ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya jama'a, a wannan lokaci kuma za mu yi bayani ne game da addu'o'i da ake yi ko siffan addu'o'i da ake yi a lokacin sallan jana'iza. To idan aka kawo jana'iza, ma'ana sallan da za a yi wa mamaci, za a fuskantar da shi alƙibla ne a bisa ga kwiɓinsa na dama. Sa'annan liman sai ya tsaya a tsakiyansa idan namiji ne, mamu suna baya. Ana so a kakkasa sahu aƙalla daga uku zuwa sama. Sa'annan kuma idan mace ce, sai liman ya tsaya a wajen ƙirjinta ko ta wajen kayinta. Sa'annan addu'o'in jana'izan nan, wato kabbarori ne ake yi guda huɗu. Ba a yin ruku'u, ba a yin sujada. Liman zai yi kabbaran harama da niyan sallan jana'iza wa namiji ko mace ko ga yaro ƙarami, haka kuma sauran mamu su ma niyan da za su yi kenan na sallan jana'iza ga namiji ko mace ko babba ko yaro ko kuma jama'a masu yawa da Allah ya karɓi rayuwansu. Allah ka ji kan dukkan mamatan musulmai. To a kabbaran farko mutum zai yi salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kai kabbaran farko sai ka ce: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim. A kabbaran farko hamdala ne ga Allah. Mun sake? To, a kabbaran farko mutum yana da zaɓi guda biyu: ko ya karanta Fatiha ya ce Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kabbaran farko kenan. Ko kuma ya ce alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, alhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta, lahu al-kibriya wal azama, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so a yabi Allah a kabbaran farko. Sa'annan kabbara ta biyu kuma sai a yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatul ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Sa'annan kuma kabbara ta uku sai a yi mamacin nan addu'a. Idan namiji ne sai mutum ya ce, duk da malamai suka ce babu wata addu'a wanda aka keɓance musamman ake yi, babban dai abin da ake buƙata za ka yi addu'a gwargwadon wanda ya sauwaƙa gare ka. Babban abin da ake fata ka roƙa mashi gafara, ka nemi Allah ya ba da cetonsa, ya gafarta masa. Kaɗan daga cikin addu'o'in da ya fi zuwa a cikin littattafai shine mutum ya ce: Allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika, anta khalaqtahu wa razaqtahu wa anta amattahu wa anta tuhyihi, ji'inaka shufa'a lahu fashaffi'na fihi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi, wa ghasilhu bil ma'i wal thalji wal barad, wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma alhiqhu bi nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi. Allahumma ij'al jannatal firdausi ma'awahu. Ko addu'a makamancin wannan bisa ga layin shari'a. Idan kuma mace ce, za ka yi amfani da kalma na ha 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 ne, lamiri, tunda shi in namiji ne Allahumma innahu, to in mace ce saka ce Allahumma innaha amataka wabnati abnataka wabnati amataka wabnati abdika wabnati abnataka amataka, anta khalaqtaha warzaqtaha wa anta amattaha wa anta tuhyiha, ji'inaka shufa'a laha fashaffi'na fiha.
Allahumma in kanat muhsinatan fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'atan fatajawaz an sayyi'atiha, wa ghasilha bil ma'i wal thalji wal barad, wa naqqiha min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. Allahumma alhiqha bi nabiyyiha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abdilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha. Amma ba za ka ce Allahumma abdilha zawjan khairan min zawjiha ba, ba za ka faɗi wannan ba, saboda ana fatan ta zamo mata ga mijinta a gidan aljanna. Domin duk matayen da suka aure mazaje na ƙwarai, ana fatan Allah ya haɗa su da mazajensu a gidan aljanna. Sa'annan kuma idan mamacin nan yaro ne ƙarami, akwai kalmomin da ake so a faɗa in ajiyar ƙananan yara wanda ba su balaga ba ne. Sai a ce Allahumma ja'alhu liwalidayhi salafan wa faradan wa azim bihi mawazinahuma wa thaqil bihi, wa azim bihi ujurahuma wa thaqil bihi mawazinahuma. Kuma za ka iya ƙara da cewa Allahumma ja'alhu fi kafalati Ibrahim alaihi salatu wassalam. To ana so in a ƙananan yara ne a faɗi wannan, idan yaro ne ƙarami namiji wanda bai balaga ba. Idan kuma mace ce, sai ka ce Allahumma ja'alha liwalidaiha salafan wa faradan wa azim biha ujurahuma wa thaqil biha mawazinahuma. Allahumma ja'alha fi kafalati Ibrahim. Sa'annan idan ka zo ka samu jana'iza kuma baka san namiji ne ko mace ba, sai ka ce Allahumma innaha nasmataka, sai ka ce ya Allah, ita nasma ka ce, ma'ana baiwa ka ce wannan gawa. To malamai suka ce li'anna kalimatan nasma tashmalu zakara wal unsa, ta haɗa namiji da mace. In ka ce nasma sun mata tamada bi zikiri ha ha, sai kai ta ambatan ha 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 kamar mace, ko da namiji ne, tunda ka ce nasma a farko, to duka addu'an zai na gamayya ne. Sa'annan kabbara kuma ta huɗu, to in ka yi sai ka yi addu'o'i na gamayya ga dukkan musulmai ga baki ɗaya mamata. Sa'annan kuma wasu malamai suka ce daga kabbara ta hudun nan sai a sallame, ba sai ka yi addu'a ba. Amma wasu suka ce za ka iya addu'a, sai ka ce Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa ghaibina wa hadirina wa dhakarina wa unthana wa kabirina wa sagirana. Allahumma ghafir li jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi rasulika bir risalati wa matu ala dhalik. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa si mudkhalahum. Allahumma ghassilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihim min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum. Da shauran addu'o'i wanda ya sawwaka. Daga ƙarshe kuma sai ka ce assalamu alaikum, ma'ana kai sallama guda ɗaya. Sallama ɗaya ake yi kamar yadda ake yi na sallan farilla a masaba ta Imamuna Malik, haka kuma a sallan jana'iza ma sallama ɗaya ake yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.